Nephron ɗin ike tsintsincewa, sai waɗannan ruwan su dinga rage garjin fitsari. Ta haka ne idan fitsarin ya sauko cikin bladder, ba zai dame ka ba har sai ya cika. Inda yake touching ɗin taɓa ƙwaƙwalwa cewa tanki ya cika, shine za ka tashi kana a cikin nutsuwarka ka je ka yi. To da zarar an rasa wancan ruwan na ƙwaƙwalwa, shi vasopressin hormones, antidiuretic, alharmonal mudadul ibala, ya sauko saman ƙodoji, fitsari ya tafi cikin a bladder ba tare da an rage garjinsa ba, ko ƙaƙa ruwan fitsarin ya taɓa wannan site ɗin na touch ɗin da ƙwaƙwalwa, sai ga mutum ya tashi ko bacci yake a firgice, sai ga ya tafi ya je fitsari. Shine zirga-zirga, shine diabetes insipidus. Diabetes insipidus shine ƙarancin vasopressin hormones. Akwai kuma nephro, shine central diabetes insipidus. Akwai nephrogenic diabetes insipidus, shine wannan ruwan na cikin koda. Su biyun nan idan suka kassare, suka kasa rage garjin fitsari, ba ka iya riƙe fitsari kwata-kwata, zai zama ba control. Vasopressin hormones antidiuretic yana jikin fatar raƙumi da gashinta. Da za a samu a yanke ta, a kaɗe ta, a jiƙa, a dinga sha, in Allah da sai ka zama kana control ɗin fitsari. Me isa ba ma kun ga kenan ashe a jikin raƙumi akwai sinadarai da Allah ya ajiye wanda ya ishe mu magani da za mu iya bawa kanmu kariya. Wannan pituitary glands, vasopressin hormones ɗin, shine 'ya'yanmu suke yin fitsarin kwance, rashin sakkowarsa shine za a ga ana ta magani, ana ta magani. Prenatal life ɗin da ɗanka ya ɗauka a cikin mahaifiyarsa shine aishu qabalal wulada. History ɗin da ya dinga ɗiba, aikin da ya dinga yi ana haihuwarsa, ƙwaƙwalwa take editing ɗin abubuwan da ya kunsa a kwakwalwarsa, shine pituitary glands yake zazzaɓi, yake kasa sakko da vasopressin hormones, shine shi ƙaramin yaron yake yin fitsarin kwanci. Maganin da ke tsaye da fitsarin kwance na yara, jiƙa musu fatar raƙumi wacce take haɗe da gashinsa. Two, vasopressin hormones antidiuretic, alharmonal mudadul ibala. Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba shi a cikin, akwai cotyledon, buzur na ƙwallon aduwa, ana amfani da shi, shi ake cewa kwaikwaye, dafa shi ake yi. Idan da mutum yana zirga-zirgar fitsari, wannan ƙwallon aduwan, buzur ɗin na ciki zai dinga ɗiba ina yafawa bayan an dafa shi. In a ofis yake, ba ruwansa da zirga-zirgar fitsari in yana da insipidus. Kun ga kenan ashe shi shuga kala biyu ne, akwai mellitus, shi kuma a cikin pancreas ke, albankariyas. Pancreas ita ke ɗauke da mellitus. Ɓangaren insulin, akwai abin da ake cewa ɗorawa, bishiyar ɗorawa da take kewaye da mu, wadda bakka tahowa daga Kano zuwa Abuja ya ka wuce sama da gindi guda miliyan kaza. Wallahi in ka sassaƙe ta aka niƙa ta iya ita kaɗai ka sha da nono, in kana zirga-zirga sai ka yi kimanin awa ɗaya ba kai wannan fitsarin ba. Wani bawan Allah ya zo ina duk minti 5, 6 yake fitsari. Abokinmu ya bai cokali ɗaya, ce zan tsaye da fitsarinka awa ɗaya ba kai ba. Yace wallahi in ka tsaye da shi duk awa ɗaya 40,000. Yace in ne awa ɗaya ban fitsari ba, wallahi zan baka 40,000. Wallahi azim ya bashi awa ɗaya ta cika, wata awa ta bai fitsarin ba, wata awa ta bai fitsarin ba, ya ce to 120,000 kenan. Sai ya ta mamaki, ashe jama'a wa'annan magungunan da suke cikin jikin bishiya, ashe a jikinka Allah ya ajiye su naturally. Rashin su shine dalilan shan magani.
Sai ka rasa su, hormones ɗin jikinka sai sun birkice, sun lalace, sun rikice, sannan cuta takan iya tasiri a cikin jikinka. Ashe idan cutar ta yi tasiri a cikin jikinka a dalilin birkicewa waɗancan hormones ɗin, ga bishiyoyi nan tsugugu Allah ya kewaye ka da su, su ne in ka sani za ka mutsuko su, ka janyo su, ka murza su, ka zuba, sai su balancing ɗin hormones ɗinka, sai ka zauna lafiya. Shine dalilin shan magani. Dalilan shan magani guda biyu ne: akwai dafa magani, akwai jika magani. Dafa magani ina furzo fito da essential oil, maikon cikin sassaƙe, bishiya, saiwa da sauransu. To idan ka sha dafaffen magani, wannan magani zai zama killers ne na viruses, bacteria da sauransu. Shi kuma in ka sha jiƙaƙƙen magani, enzyme, cell da sauransu shi ike ƙarawa a cikin jikinka, sinadaran da ka rasa su ike dawowa. Ashe kowane abu akwai hikimar da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya ake yinsa. Idan ka ɗauko yanzu mun ga fata da gashi za su tsaye da fitsarin mai diabetes. Duk inda fata da gashin raƙumi take, ba za a tafi nema ba. Za a yi ta danna maka alluran da za ka iya samun matsala a gaba. An cire 70% na magani, an zuba maka chemicals and elements a ciki. Ga natural medicine da yake kusa da kai, idan ka bai je ba. Alima human alima wa jahila human jahil. Ka dafa, ka taba, ka huce. Abin mamaki, akwai wata jami'a a America, International Institute of America Institute, kansa take bincike. Wata jami'a ce. Wallahi, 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 akwai wani bincike da suka watsu. A iya bincikensu suka gano carrot, akwai carotenoid a cikin karas. A cikin carotenoid akwai alpha carotene da beta carotene. Dalilin ma yawan carotenoid ɗin nan shine ya samu suna da carrot. Da Larabci jizir muke kiransa. Sai ka ga mai carrot nan ya huce, baka ma san shi ba. Jikinka yana buƙatar sinadarai na vitamins aƙalla guda 10,000, 5,000 a kowace rana. In ka ci karas ɗaya zai baka 13,500 na yau ya baka, wanda wannan sinadarin su ne yalwar jikinka, su ne ingancin lafiyar aikin jikinka, su ne ingancin lafiyar sinadaran jikinka. In ka ci karas guda ɗaya, banda na yau sai ajiye ma na gobe, na jibi kuma i zama ka ɗan ƙara kaɗan, amma sai ka gane karar ya wuce ko kallonsa ba kai ba. To babu killer na kansa, cancerologist, kansa, wallahi, wallahi, irin carrot. Wannan alpha carotene ɗin tsayawa take a kowace boda. In ka ci carrot ɗin, narkewa zai zo, gasusuwan jikinka suna zuƙar aerobactis ɗin nan, oxygen. An aka ce oxygen abu ɗaya ne a cikin aerobactis, haiwanin hawa'i, iskar da take kaɗawa a sararin duniyan nan, tarkace ne kalolin abubuwa dubbai na abinci wanda su ne abincinka na farko. Akwai ƙwayoyin cututtuka a cikinsu, wanda waɗannan ƙwayoyin cututtukan tilar dole sai ka shaƙe su. In ka shaƙe su, akwai bad cell a ciki, munanan tubalan halitta wanda za su je su dinga farfasa sinadarai da inganci a cell ɗin da zai inganta jikinka, tissues, glands, dinga ruguza su. To a yayin da wannan iskar take shiga a jikin kafafanka, in ka ci carrot, aikin alpha carotene ya zo kowace bodar da iska za ta shiga, gurɓatacciya da mai kyau. Shi abin da yake tana shigowa zai ƙone gurɓatacciyar, ƙone ta zai dinga yi, ba ma za ta shiga cikin jikinka ba a sanadin cin carrot ƙwaya ɗaya. Haka kuma beta carotene, shi kuma shi zai yi nutsu cikin lungu da saƙo da kowane part a cikin jikinka, ya dinga neman ina bad cell, ina bacteria, ina viruses, Shi kuma ya je ya dinga ƙone waɗannan ƙwayoyin cututtukan da su sun riga sun shiga cikin jikinka da suke neman su kassara ka, ya dinga ƙone su. Carrot ƙwaya ɗaya, yau an wayi gari inda mutum ya san haka, kullum zai nemo shi ya ci, ko ba haka ba ne? Amma rashin sani ya sa sai mai karar ya zo ya huce ko ka huce shi, baka ɗauka ka ci ba, wanda ka taimaki jikinka. Dududu abinda gudunmawar da za ka ba wa jikinka 8 ne cikin 24, 8 ne kawai, su ne amino acid ɗin hamiru amini. Yadda jikin naka zai zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, in ka ci ka sha ka motsa jiki, zai saman maka da ƙwaya 14. Ka ba shi 8, su za ci da shan su za su samu maka da 8. To carrot zai baka wannan abu shi kaɗai, zai baka wannan ƙwaya 8 ɗin da jikin naka zai samu maka da 12. Ashe jama'a akwai aiki. Yau idan na zo na markaɗa karas, na zo na dinga cewa ashe maganin ciwon daji, ashe na ci halak, ko ban ci ba? Idan na shanya shi, na kyautata shi, na busar da shi, na zo na yi fodarin ɗinsa, ina bayarwa ana sha a nono, ana kansa tana ƙonewa, ashe na ci halak. To kai a cikin gidanka mai isa ba za ka yi wannan hikimar ba? Gashi kuma cikin gidan naka su suka fi ɗaukan waɗannan munanan cututtukan, domin akwai cyanobacteria. Cyanobacteria na ita ce izriƙaƙiyu bilugatil arab, tana tashi a yanayi mai zafi, yanayi mai zafi. Misali a ce gas na gida, in dai zai tashi wutarsa ta canja, sai wannan cyanobacteria ta kewaya cikin gidanka. In za ka kunna inji, sai cyanobacteria ta kunna ta shiga gidanka. In za a ɗora ice a gidanka, sai cyanobacteria ta shiga. In ta shiga, ita kuma ita ce mejo wacce take iya kawo cuta ta daji, ciwon daji. Ita ke shiga ta dinga farfasa sashin jikinka. To matanka da suke wuni a cikin ɗakin girki, ba za ka gaya musu ka ɗebo musu karas su dinga ci ba? Ya kamata mu yi ƙoƙari. Wallahi azim, wannan karatun da kuka ji ina faɗa, islamically na san shi.